Idan har 'yan jam'iyyar NNPP sun yadda cewa Abba mutumin kirki ne, to ya kamata su gane cewa to Abba fa ba zai bi fa mutanen fa da ya san fa ba fa na ƙwarai ba ne. Babanmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje mutumi ne na ƙwarai kuma jagora ne. Su kansu 'yan jam'iyyar NNPP ya kamata su gane cewar wannan fa wata izina ce fa da za su gane cewa jam'iyyar APC fa jam'iyya ce fa ta mutanen kirki.
Da farko za mu so mu ji da wa muke tare.
Sunana Ibrahim Adam, wanda aka fi sani da Sarkin Kara, ɗan takarar kansila na mazaɓar Ɗorayi, kuma cikakken ɗan gwagwarmaya a jam'iyyar APC.
To da me ake tafe?
To abin da yake tafe da ni abu biyu ne zuwa uku. Na farko dai akwai maganganu da ake ta yi na dawowar Abba jam'iyyar APC, wanda mu wannan abu gaskiya bai taɓa damun mu ba, ko kuma bai taɓa sawa mun ji wani cewar wai akwai wai wata dama wacce za ta iya mu iya rasa ta ba idan Abba ya dawo jam'iyyar APC. Wannan bai taɓa zuwan mana rai ba, saboda dawowar Abba mu babu abin da zai canza mana, saboda duba da irin su kansu 'yan jam'iyyar NNPP ya kamata su gane cewar wannan fa wata izina ce fa da za su gane cewa jam'iyyar APC fa jam'iyya ce fa ta mutanen kirki. Saboda babanmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje mutumi ne na ƙwarai kuma jagora ne, wanda yanzu idan har 'yan jam'iyyar NNPP sun yadda cewa Abba mutumin kirki ne kuma Abba mutum ne na ƙwarai, to ya kamata su gane cewa to Abba fa ba zai bi fa mutanen fa da ya san fa ba fa na ƙwarai ba ne. Sai dai Abba in da yana tare da waɗanda ba na ƙwarai ba, to yanzu lokaci ya yi wanda zai ya yi hange mai kyau mai nisa cewar ya za a yi, ya hango cewar to fa waɗancan mutane mutane ne fa na ƙwarai, kuma ba wai mutanen da za a ba su ba ne ba.
Har ko ka fara magana kan cewa ba ku da wani haufi akan dawowar shi gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
To ai mu
Amma kuma ana hango misali wasu daga cikin 'yan gidanku, wato gidan Nasiru Yusuf Gawuna, suna ganin kamar akwai rashin fahimta ko kuma suna kamar suna ƙin dawowa saboda suna ganin kamar za su rasa tikitin takarar.
A mu ba mu taɓa kawo wannan a ranmu ba. Ba mu taɓa kawo wannan a ranmu ba. Mu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna har yau har gobe shine jagoran mu, kuma shi muka za mu saka a gaba. Dawowar Abba mu ba ma tunanin wai dawowar sa za ta sa wai mu rasa tikiti na takarar gwamna. Wajen da
Kenan a iya cewa kamar yadda wasu daga cikin tsagin Kwankwasawa da ba su nuna baya su ga shi gwamna ba suna masa ganin cewa in ya kuma wannan jam'iyya ta APC ba za ku ba shi tikiti ba.
To ai
Wannan magana ta tabbata kenan.
To ai waɗannan su makafi ne. Makafin su ta tabbata. Ya kamata su gane cewa inda fa Abba zai koma fa mutane ne fa na ƙwarai. In dai har Abba mutum ne na ƙwarai.
Abba yana da burin ƙara ne tsayawa takara, kuma yanzu kana ikirarin cewa in koda ya dawo dai jagoran ku Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yana nan a matsayinsa na ɗan
Mu akan wannan muke kuma ba za mu taɓa canjawa ba.
Ta tabbata kenan ba za a ba Abba tikiti ba.
Mu ba za mu faɗi wannan direct kai tsaye ba. Amma dai muna da tabbacin cewa mu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine mutumin da muka saka a gaba, wanda kuma dawowar Abba mu ba zai sa mu canja wannan ba. Dawowar Abba ba wai mun ƙi ba ne ba ko ba ma so. A'a, dawowarsa ma mu za mu ji daɗin dawowarsa saboda ya gane gaskiya. Ya gane cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da jagora Abdullahi Abbas jagorori ne na ƙwarai wanda har ya sha'awa ya dawo tafiyarsu. Wane irin cin mutunci ne wanda ba sa yi wa jam'iyyar mu ta APC? Wane irin zagi ne da ɓatanci wanda ba sa yi wa jam'iyyar mu ta APC? To amma kuma yau wata rana yau ta zo wacce gashi sun yi sun gama kuma sun dawo kuma jam'iyyar APC.
Ina saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe, ina kira ga matasanmu na jam'iyyar APC ko ma in ce na jihar Kano gabaki ɗaya. Idan Allah ya kawo mu lokacin zaɓe, kafin ma lokacin zaɓe, ku tsaya ku yi duba na tsanaki, ko in ce mu tsaya mu 'yan gwagwarmaya mu ga wane jagora ya kamata mu goya wa baya. Kar ka zo ka ɗauko jagora wanda takan haye ne kawai yayi. Idan har a cikin waɗanda kuka yi gwagwarmaya da su kana da akwai wani wanda ya fito takara a cikin ku ƴan gwagwarmaya, to ka mara wa wannan ɗan gwagwarmayar baya, saboda shi ne ya san ciwon da yake damun ku, kuma idan ya samu dama zai magance muku. Amma kar ka yadda a kawo maka tallan ɗan siyasa.
Ka tafi tallansa, an ɗauki 5,000, 10,000 an baka, baka san shi ba, baka taɓa ganin sa ba, baka yi mu'amala da shi ba, ka ce sai wane. Wannan siyasar ganganci ne. Kar ka yadda ka dinga bin irin wannan jagororin, ka bi jagora ɗan gwagwarmaya wanda ya san ciwon ku. Sannan kuma abu na ƙarshe, a daure a ƙirƙiri sababbin 'yan dangwale, a yi musu rijistar zaɓe. Kar a zauna haka ka ce wai lallai ilalla sai masu ra'ayi, sai waye, sai mutum ya zo. A'a, ka cusa wa mutane ra'ayi. Menene ake kira da siyasa? Siyasa ra'ayi ce. Menene ra'ayi? Wancan ka jawo ra'ayin wani ya dawo wannan ɗinka, shine in kai haka to ka yi siyasa.